Masu sauraro, mun samu wannan labari da za ku saurara daga Muhammad Nuhu da ke Ghana. A kasance cikin nishaɗi.
Salamu alaikum. Wani ba'ari ne ke tuƙin babban mota, ya cika a rake a mota. To, yana tafiya, yana tafiya cikin sakan daji, sai barayi suka tare shi. Da suka tare shi, sai suka kama shi, suka sace shi duk, ba ko sisi a aljihun shi. To, sai suka ce, a tunda dai baka da ko sisi, shi sa kai dai ka sauka, duk a raken nan shi ka sha, shi ka shanye. Shi fara sha, ya ja sanda guda, shi ya fasa da dariya. Ka san ba'ari da ilimi da wayo. Shi ya fasa dariya dariya. Shi barayi yan fashi suka ce, a lafiya kake dariya? Ce eh, akwai wani dan uwan shi direba yana zuwa. To, shi wannan direba, to shi kuma ba abun da ya ɗauko shi gori ba, shi ma babban tirela ne guda. Yasa yana bashi dariya ne da in an ce shi ya sha a rake wannan tirela guda, wannan kuma shi gori ba zai ci wannan tirela guda. Abin da ya bashi dariya ke. To, salamu alaikum. Shi sa shi wannan gwarzon dai ba are ne ba, ba adare ba. Salamu alaikum.
Madalla da wanga labari mai daɗin ji. Mai sauraro, kai ma ko ke ma ko kuma za ku iya bayar da taku gudunmawar domin ku nishaɗantar da sauran 'yan uwan Hausawa ko ina suke a faɗin duniya. Kada a manta, daga cikin babbar al'adar Bahaushe akwai barkwanci. Don haka a kowane lokaci shi Bahaushe a cikin wasa da dariya yake. Mutum ne da aka san shi da barkwanci. Kuna iya shiga shafinku na WhatsApp, ku naɗi muryarku ko ina kuke a duniya, ku turo zuwa ga 080.